Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Shiri mai suna Magada Annaba, wanda Hujjatul Islam wal Muslimin yake gabatar mana. Akarmakallah, salamullahi alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da isowa.
Barka malam, muna godiya.
Alhamdulillah.
Insha Allah.
To alhamdulillah, yan uwan masu girma, da kamar yadda kuka gani cewa malam Allah ya bashi iko halarta wannan fili domin ci gaba da shi wannan bahasi da muke yi, wato addini da rayuwa, wanda a zama da zaki da suka gabata mun ji malam ya ɗauko mana shi dai asalin wannan bahasi kamar yadda muka ji cewa ya ɗoru kan abubuwa ne guda uku, wato abin da ya shafi i'tiqadi da kuma akhlaq da kuma ahkam. Muna fatan za ku biyo mu domin mu koma wajen malam domin ɗora daga inda muka tsaya. Malam, mun dawo zuwa gare ku.
Insha Allah.
Malam, a wata mamaki da suka gabata kun gabatar da wasu tambayoyi wanda a ciki kun kawo cewa akwai wasu abubuwa da suke tunkuɗa mutum domin ya tashi wurin bincike cewa mene wani abu ne wanda yake na gaskiya, kuma yana da ko kuma an tanade shi cewa idan ya gaskiya ɗan adam yana karɓa idan har wani abu daga baya bai shigo shi ba. Insha Allah.
Insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
Allahumma salli ala Muhammad.
وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا وبعد.
Salli ala.
Na Malam Abdullah, kamar yadda kuka gabatar, bayaninmu ya kasance game da abin da ya shahi amfanin addini a rayuwa. Kuma mun tattauna mas'aloli daban-daban, musamman wanda suka shahi janibin aƙida da ma janibin akhlaq, game da abin da ya shahi yanda za mu iya zamanto kenan mun fahimci wannan addini ɗin kyakkyawan fahimta, kuma ya zamanto mun amfana da shi amfani mai kyau. To saboda haka cikin bayanan da suka gabata mun yi bayani kan cewa a bahasi na aƙida, Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicce mutum ya sanya wasu gara'iz a cikin shi ɗan adam, wanda wannan gara'iz ɗin kamar muna iya fassara su da cewa kamar wasu buƙatu wanda a koda yaushe yana amfani da su domin cimma abubuwan da yake hankoron kaiwa gare su. To kuma hakikatan Allah subhanahu wa ta'ala cikin hikimansa ya zawwada ɗan adam ne da wannan gara'iz ɗin, waɗannan buƙatu ɗin, domin ya zamanto sun taimaka mai wurin sanin Allah subhanahu wa ta'ala, wurin sanin addinin Allah subhanahu wa ta'ala. A ƙarshe kuma ya zamanto kenan ɗan adam ya kai zuwa ga sa'ada duniya da lahira.
Allah, na'am.
To daga cikin waɗannan gara'iz ɗin da muka ambata, mun bayani akan na farko, mun ce hubbul istitla yana daga cikin abubuwan da suke ingiza mutum ya zo ya yi bincike game da addini kuma ya nemi sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda wannan buƙatar da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta ya sa a cikin shi na cewa a koda yaushe yana son ya san wani abin da bai sani ba. Duk wani abin da ya shige masa duhu, duk wani abu yana son ya san menene, ya gani, ya gane haƙiƙanin shi. To wannan yana daga cikin abin da yake ingiza mutum ya bincike game da addini, game da mahaliccin shi. Kuma a ƙarshe tun da addini ne kawai zai iya ba shi amsa wadda za ta gamsar da shi game da waɗannan buƙatu ɗin. A ƙarshe ya zamanto kenan ya yi itikadi da addini, ya karɓi addinin, kuma sai zamanto ya kai ga wannan amfani ɗin. Na biyu mun ce akwai abin da suke kira watan kenan jalbul manfa'a. Watan kenan garizan janyo manfa'a da kuma al'amn min ad-darar.
Na'am.
Da kuma samun aminci daga ainihin watan cutuwa. Watan shi ɗan adam a duk inda yake zaka cewa yana ƙoƙarin ya je zuwa ga abin da zai amfane shi kuma ya nisanci abin da zai cutar da shi. Ma dama yana da hankali, ya san me yake, zaka samu cewa wannan garizan tana tattare da shi a koda yaushe, yana neman abubuwan da suke amfanin shi kuma yana nisantar abubuwan da suke cutar da shi. To ba shakka wannan zai taimaka mishi wurin jayuwa zuwa ga addini, domin duk lokacin da zai ji waɗanda suke jagoranci akan addini suna magana kan amfanin addini da kuma irin amfanin da mutum zai iya samu tun nan duniya kamin lahira idan ya iltizami da addini.
Da kuma irin matsalan da zai iya shiga tun nan duniya ma kamin lahira idan ya kauce ma addini.
Eh. Mhm.
To wannan na daga cikin abin da zai taimaka masa ya yi bincike game da addini, kuma a ƙarshe in ya samu ansan shi a cikin addini ya zamanto kenan ya yi itikadi da shi, ya addinantu da shi.
Mhm.
Sai al'amari na uku wanda muka ce shi ma abin nan luzum shukril mun'im, cewa wajabcin gode ma wanda ya maka wata ni'ima.
Na'am. Na'am. Na'am.
Watan shi ma wani abu ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan garizan gode ma wanda ya maka ainihin watan aikin alkhairi, kana son ka san shi kuma kana son ka gode masa. To ba shakka dukkan ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hore a cikin duniyan ga wanda ba su ƙilguwa. Shi kan kanshi ya ce idan za a ƙilga ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma ɗan adam, to lallai ba a iya zamanto kenan an ƙilga su, an ƙididdige su.
Eh, ƙwarai. Mhm, mhm. Ƙwarai. Mhm.
To wannan zai kai kenan ɗan adam ya zuwa ga bincike game da wane ne ya samar da waɗannan ni'imomi, sannan kuma ya ga cewa ya gode masa, ya sauke nauyin da ya rataya a wuyansa na ganin cewa duk wanda ya maka wani alkhairi, ya maka wani ni'ima, to ya kamata ya zamanto kenan ka gode masa. Shi ma mun yi wannan bayanin zaman da ya gabata da ɗan tafsili game da abin da ya shahi muhimmancin godiya da kuma yadda yake da tasiri da shi a cikin rayuwar mutum tun nan duniya kamin lahira, da ma abin da ya shahi gode ma mutane wanda Allah subhanahu wa ta'ala shi ma duk ya sanya shi wasila ne zuwa ga ainihin watan gode masa da kuma i'tirafi da ni'imar shi da falalan shi.
Ƙwarai. Mhm. Mhm. Mhm.
To sai abu na huɗu wanda malamai na aƙida suke bincike kan shi kuma suke bayanin shi kan cewa yana daga cikin abin da yake ingiza mutum zuwa ga bincike, mutum ya je bincike kan addini kuma a ƙarshe zamanto ya gamsu da shi, ya yi riƙo da shi.
To. Mhm.
Wato garizatu hubbil kamal.
To.
Wato akwai garizan son kamala.
Mhm.
Wato shi mutum yana son ya zamanto a ko da yaushe ya kai ga kamala, yana son kamala. Duk abin da ya shahi naqs, wanda duk wani abin za a ce wanga abin naƙasi ne, tawaya ne, ko a ce wannan abin misali yana da muni ko abin da ya kamata, za ka samu cewa yana jan kanshi zuwa.
Eh. Tawaya. Mhm. Mhm, mhm. Allah.
To duk abin da kuma za ga yana da kyau kuma abin yana da kamala, to zai ƙoƙari ya ga cewa shi ma ya sifantu da wannan.
Eh. Ya Allah, ko da ko bashi, kamar yadda muke ganin wasu misali ƙasashe Musa azzalumai ne, duniya ta shaida, amma kuma wajiya za ka ji za su yi ƙoƙari su nuna wasu su ne 'yan ta'addan misali.
Eh, shi ne. Shi ne. Ba su ana ce masu ƙwaran gaske shi ne, shi ne.
Akramakallah.
Wato su kankan suna itirafi a aikace kan cewa wannan abin da suke yi mummunan abu ne, amma su ba su son ya zamanto kenan an jingina musu wannan.
Mhm. Eh. Mhm.
Eh, kamar misali ɓangaren ilimi, ilimi kamala ne.
Allahu akbar. Eh. Eh, mhm.
Duk wanda bai da ilimi yana ihsasin yana da naqs, kuma in dai yana da ilimi zai ihsasin yana da kamala.
Mhm. Mhm, mhm. Mhm, mhm.
Zaka kowa yana sha'awan ya zamanto ya samu ilimi saboda kamala ne.
Eh, ko da dai abin nan, mhm.
To amma ɓangaren jahilci shi kuma za ka samu ko da mutum fi'ilan jahili ne, bai son a ce masa shi jahili ne, saboda yana ganin Allah ta'ala halittan da ya mai fitrar shi yana ƙin wannan sifa ɗin, bai son ta saboda tawaya ne.
Eh. Mhm. Eh, gaskiya. Mm. Mm. Allahu akbar. Eh.
To saboda haka wannan garizan tana taimakawa sosan gaske wurin
Wato ɗan adam idan dai lahiya lau yake, to za ka ga ya ƙoƙarin abin da yake amfani mai kyau zai siffanta kanshi ne.
shi ne. Na'am. Shi ne.
Na'am.
To wannan yake nuna mana kenan shi ma ita ma wannan gariza ɗin, wannan buƙatar da Allah subhanahu wa ta'ala halitta a cikin ɗan adam tana daga cikin abin da suke ingiza shi ya zuwa ga bahasi game da addini.
Mhm. To. Mhm.
Kamar yadda malamai suke bayana aqida suna cewa min jumlatil masail allati yanbaghi an tushakkil hafizan wa dafi'an lil insan lil bahsi an ad-din huwa ma futirat alayhi an-nafs al-insaniyya wa huwa hubbul kamal.
Mhm. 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 Allahu.
Yana daga cikin abu mas'alolin da ya kamata kenan ya zamanto sun ingiza mutum ya zuwa ga bincike game da addini, shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci zukata da ɗan adam a kai, kuma wannan shine son kamala.
Eh. Na'am.
Ka gani, fa innal insan mawjudun bahisun anil kamal bi fitratihi.
Mhm.
Shi mutum ka bashi da fitran shi wani samamme ne wanda yake bincike, yake yin bahasi ga duk inda ainihin watan kamala take, yana son ya zamanto ya same ta, ya kai zuwa gare ta da fitrar shi.
Na'am.
Saboda haka wali kai la yanharifa hadha dafi an masarihi sahih kana labudda min ma'rifati anna al-kamal al-insani la yatahaqqaq illa min khilal ikhtiyar al-insan li af'alihi.
Eh. Mhm, mhm.
To.
To shi yasa suke cewa to tunda kuma haka al'amarin yake, wannan gariza ɗin tana ya zamanto ta yi inhirafi.
Wato tun da farko an halicci mutum an sami waɗannan abubuwa cikin nafsu ɗin shi.
Na'am. Shine. To saboda haka ana iya samun ya zamanto wannan buƙatan ya yi inhirafi.
Na'am. To.
Ya zamanto mutum ya je ya nemi wani abu yana ganin shi ne kamala, alhali kuma ba shi ba ne kamala na haƙiƙa ba.
To. Mhm. Ya karkace ya saki hanya.
Ya zamanto kenan wannan an makamtar da wannan ainihin watan gariza ɗin ta yadda ba ta iya tashkisin abin da yake kamala na haƙiƙa da kuma abin da yake kamala ne kawai na zahiri.
Mhm. Mhm.
Amma batinin shi ba wani abu ba ne.
To.
To saboda kada ya zamanto wannan gariza ɗin ta yi inhirafi daga ainihin watan hanyanta wanda yake ingantacce, to dole yana buƙatar ya zamanto kenan mutum ya san kenan yanda zai zaɓi ayyukan shi.
Mhm.
Wato wannan kamala na ɗan adam, na mutum bai samuwa sai ta hanyar ainihin watan mutum ya zamanto shi da kanshi yake iya zamanto ya zaɓi ayyukan shi.
To. Mhm. Akramakallah, a nan za mu ce wani lokaci za mu ce shubha ce za a ce ko kuma wani ƙarin ta'akidi ne yanke hujja cewa aiko da manzanni da kuma saukar da littattafai. To shi kamar misali in mun kwatanta ce an jahaza ko an tanadi mutum tun farko yana iya gane abu mai kyau da mara kyau da abu mai amfani da shi da wanda ba mai amfani.
Na'am. Na'am. Bai amfane shi.
To su waɗannan matsayin me suke kenan?
Shi ne kamar yanzu bayan nan da yake son ishara zuwa gare shi kan cewa shi mutum za ka samu cewa da kanshi yana son ya zamanto ya zaɓi ayyukan shi.
Mm. To.
Kuma albarkacin wannan hankalin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba shi, shi da kanshi yana iya gane wannan abin mai kyau ne, wannan kuma mummuna ne.
Ah, eh, na'am. To.
Kenan in zai bi ainihin wato in zai aiki da hankalin shi, to zai kai zuwa ga abubuwan da suke da kyau.
Eh.
To amma ba su iya, hankalin shi bai iya zamanto ya masa tashkisin dukkan marhaloli da kuma mustawayat wanda da kuma inda ya kamata yi.
Na'am. Ah, ya ganar da shi komi da ko eh. Na'am.
Dole yana buƙata zuwa ga wahayi.
Murshid. Na'am.
Shi ne nan wurin suke ishara kan cewa kenan shi wannan buƙatan da wannan kamala na ɗan adam, adamtaka wanda bai haƙƙaƙuwa sai ta hanyar mutum shi kan kanshi ya zaɓi ayyukan shi.
Allah.
So suke cewa hazal ikhtiyar al-mu'tamid ala hukm al-aql wa tawjihatihi.
Mm. Na'am.
Wato wannan zaɓin dama shi ya dogara ne da ainihin watan hukuncin hankali.
Eh.
Abinda hankalin shi ya hukunta masa shine a marhala na farko kan cewa wanga abu mai kyau ne.
Mm. Marhala ta farko. Na'am. Mhm, mhm.
Saboda haka ya dogara da wannan ne.
Mhm, mhm.
لأن الكمالات المختصة بالإنسان هي التي تتمثل بكمالاته الروحية.
Na'am.
Don kamaloli wanda suka keɓanta da shi ɗan adam, su wannan sun masalu ne a cikin kamaloli na ruhi.
To.
Watan kenan shi yana daga cikin mukhtasat ɗin shi mutum kan cewa kamalat ɗin shi galiban na ruhi ne.
Mhm.
Kuma ta nan ne yake ginuwa. In nan ya ginu to sauran gaɓoɓi kawai suna bi ne kawai.
Eh. To, eh, za ta mhm.
To shine suke cewa wallati yatawassal ilaiha min khilal al-irada al-wa'iya.
Mhm.
Waɗannan kamaloli yana kaiwa zuwa gare su ne ta hanyar irada. Watan abin da nufin shi da kuma niyyan shi alwa'iya wanda ya zamanto yana yin shi, yana yin su a cikin hayyacin shi.
Mm. Nufin abin. Mhm. Mhm.
Watan ya san me yake yi, ya san me yake zaɓa, ya san kuma me yasa yake zaɓan wannan abu.
Na'am. Eh. Mhm. Allah. To.
Saboda haka kenan wal ikhtiyar al-munbasaq min hukm al-aql, wannan da kuma zaɓin dukkan zaka samu cewa yana ɓuɓɓugowa ne daga abin da shi hankali ya hukunta masa kan cewa wannan abu mai kyawu ne, wannan mummuna ne.
Eh.
To zaka samu in ka bar shi da hankalin shi zai iya kaiwa zuwa ga waɗannan ayyuka ɗin.
Mhm. Mhm.
To amma shi hankali shi kan kanshi suna cewa illa anna al-aql ajizun an taqyim al-af'al wa taqwimiha ma lam yatawassal ila nizamin khuluqi wa qimi nuhakimu al-af'al ala asasi.
Eh. To. To. Mhm.
Suna cewa sai dai shi hankali bai ya gajiyayye ne a nan wurin, bai iya ya zamanto ya ƙayyama ya yi taƙimin ayyuka.
Eh. Mhm.
Ma daman shi wato kenan bai iya kaiwa zuwa ga wani nizami ba na ɗabi'a da kuma ainihin watan binnan akhlaq wanda ainihin watan zai iya hukunta waɗannan ayyuka akan asasan shi.
Na'am.
Watan kenan ayyukan da hankalin mutum ya gwada masa kan cewa waɗannan ayyukan suna da kyau kuma ya zaɓe su kuma ya tayi akan asasansu, ta inda zai samu natsuwa ya samu itminani kan cewa abin da hankalin shi ya hukunta haka ne, Dole yana buƙatar ya maida su zuwa ga wani nizami.
Eh.
Wannan nizamin kuma shine addini.
Allahu akbar. Na'am.
To shine suke cewa haza la yatahaqqaq illa bi ru'yatin sahiha lil kawn wal hayat.
Na'am, eh.
In dai mahangan mutum game da abin da ya shahi wannan kaun, wannan duniya din, wannan rayuwa din bai inganta ba, wato in zamanto ba mahanga ne na addini, to zai zamanto kenan bai iya kaiwa ga natija mai kyau, saboda kawai abin da hankalin shi ya hukunta mishi ba zai wadatar ba.
Mhm. Mhm. Eh.
Dole yana buƙatuwa zuwa ga wani nizami wanda akan asasan wannan nizami din zai iya hukunta abin da hankalin shi ya kai shi akai, ya kai shi zuwa gare shi, haka din ne ko kuma an samu ishtibahi.
Na'am. To.
Dole wannan addini ne zai kwatanta masa wannan.
Mhm. Mhm.
To saboda haka wa ilaju masailiha wa mawadi'iha wa innama yatimmu dhalika min khilal ad-din.
Na'am, eh, to.
Dole ta hanyar addini ne, saboda shi addini dole zai gwada maka ɓangaren abin da ya shahi aqida, ɓangaren abin da ya shahi hukunce-hukunce, ɓangaren abin da ya shahi akhlaq.
Mhm. Na'am.
Bayan da za a yi zamanto kenan hankalinka ya iya kai ka.
Wato idan an ce aƙida shine mutum ya yi itiƙadi da abu ba tare da sai ya
Janibin aƙida janibi ne na mutum ya zamanto kenan ya yi nazari, ya fahimta, saboda haka sai zamanto ya ƙudurta a zuciyan shi.
yo. Na'am. Eh, ya ƙulla a zuciyar shi haka abun yake.
Janibin aƙida. Kamar misali dun usul na itiqadat dole yana buƙatar mutum ya hassala ilimi, dole yana buƙatar mutum ya kai ga yaƙini a cikinsu, dole yana buƙatar ya zamanto kenan akan asasan ijtihadi mutum ya kai ya zuwa ga yaƙini a kansu.
Na'am. Mhm. To. Mhm.
Ba za ka bi wani misali a cikin sha'anin aƙida ba tare da ilimi ba.
Eh, na'am.
Dole kana buƙatuwa zuwa ga ilimi.
Mhm, mhm. To.
To su ɓangaren abin da ya shahi aƙida da ma ɓangaren abin da ya shahi ahkam da ma ɓangaren abin da ya shahi akhlaq, dukkansu hankalin ɗan adam shi kaɗai bai iya zamanto ya riƙe hannun shi ya mai jagoranci akan wannan.
Mhm. Mm. Ah, eh.
An san ainihin watan ishkalin da kuka bayani akan shi.
Eh, ahsanta wato. Aha.
Saboda haka dole yana buƙatuwa zuwa ga addini.
Mutum bai itikafai tunda an ce ai komi yana ganiya.
Yana shine mutum zai iya fahimtan kamar misali dalilai na nuna cewa dalilan da suke tabbatar da cewa akwai Allah.
Eh.
Na cewa misali dukkan wannan kaunikin baiwa ya zamanto shi da kanshi ne ya samar da kanshi.
Na'am, eh. A ce ba mudiri mai tafiyar da ita.
Saboda haka dun athar suna nuna akwai wanda yake mu'athir ko?
Mhm. Za ta mana. Eh, ƙwarai.
To saboda haka wanga misali wanga fahimta a fitrance ɗan adam yana fahimtan shi, amma abin da zai kai shi zuwa ga fahimtar da shi, shi wannan wanda ya samar da wannan halitta ɗin da wannan duniya ɗin, shi wane ne?
Mm. Ƙwarai.
Menene sifofin shi? Menene ayyukan shi?
Sosai.
Menene ya dace a jinga?
Yana buƙatar shi wancan ɗin ya bayyana.
Dole sai addini na ya maka wannan bayani.
Na'am, Allah.
To shi yasa ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda bai da hankali Allah bai kallafa masa ba sha'anin addini, saboda ya san ba zai iya bai iya abin.
Allah. Ah, so da ya san bai iya gano komai. Eh.
Akan asasan hankalin nan ne Allah subhanahu wa ta'ala yake ba da aljanna ko yake ba da wuta.
Allahu akbar.
To shi yasa su wanda suke ganin cewa su suna da hankali kuma kamar falasifa wanda suna ganin su sun wadatu, ba lallai ba ne ya zamanto hankalinsu ya iya kai su ya zuwa ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake buƙata.
Eh, ya ishe su. Wal iyazu billah. Mm. Ga kowane abu ce. Eh. Na'am.
Saboda kuma wahayi ya yi magana da hankali a wurare da yawa, kuma hakikatan wanda bai da hankali ta ma zai fahimci wahayi?
Mm. Mm, gaskiya.
Duk istidlalat ɗin da ayoyin Alkur'ani suka yi game da ingancin samuwan Allah, tabbatar da annabta da sauransu, za ka samu duk da hankali ne.
Mhm. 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 Allah. Eh, yadda shi ba wasu suke da shi wani ba, kowa yana da shi zai iya fahimta.
Yana magana ne da hankali, suna magana ne da hankalin mutum. Yauwa, kuma mutum da ya sa hankalin shi ya imanin hankalin shi yana ganewa haka ne, saboda fitrar dama ta ginu akan ta san addini, in ta gan shi tana fahimtar shi.
Eh. Eh. Allahu akbar.
Wannan hakikatan ba ƙaramin lutfi ba ne Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma ɗan adam samar da waɗannan gara'iz a cikin ainihin watan ɗan adam.
Na'am. Gaskiya. Mhm. Mm. Cikin ɗan adam. Mhm. Mhm.
To saboda haka za ka samu cewa wannan yana da muhimmanci sosan gaske. To yanzu yanda aka ɓadda tunanin mutane galiban su ana gwada musu wani abu kan cewa wannan abin shine kamala.
Eh, alhali
Kuma fil waƙi wannan abin ba kamala ba ne.
gaskiya.
Amma yanzu da yawa suna samun ishtibahi wurin tashkisin menene abin da ya kamata ya zamanto sun sa lokacin su a ciki.
Mhm. Mhm. Ƙwarai.
Za ka samu cewa sun da yawa suna ɓannata lokutansu a cikin wani abu wanda bai amfanin su duniyansu, bai amfanin su lahiransu.
Sai wal iyazu billah. Abu wanda ka tafe. Inna lillahi. Mhm.
To wannan duk wannan jari da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mutum na ƙoshin lahiya da hankali da lokaci, amma kuma ya zamanto bai yi amfani da shi ba wurin abin da zai haƙƙaƙa masa da kamaloli wanda za su ba shi sa'ada na duniya da na lahira, wanda kuma ta hanyar addini ne kawai ake samun su.
Mhm. Gaskiya. Mhm. Mhm. Gaskiya. Mm, gaskiya.
A samu a saita mutum.
Sai zamanto kayan mutum ya asara kenan.
Wal iyazu billah.
To shi yasa kuma abin da ake ƙoƙarin gwada musu kan cewa shi addinin ba kamala ba ne. Kamar ana ganin ma shi ne maka mutum in an gan shi ɓangaren addini, kamar ana masa kallon mutumin da ya kasa a ɓangaren kamaloli na rayuwa, saboda haka yanzu ya dawo ana addini misali.
Wal iyazu billah. Eh. Wal iyazu billah. Na ci gaban duniya. Astaghfirullah. Eh.
Halwa. To saboda haka suna ƙoƙarin su baddala abubuwa cewa abubuwan da suke gwada kamar su addini ba kawai sha'anin lahira ba ne kamar da su suke fassara. Su sun san suna fassara ilimi wanda ɗan adam ya samar akan cewa wani makami ne na samun arziki na duniya, na samun abin da mutum zai ci ya gudanar da rayuwar shi.
Na zahiri. Mhm. Allah.
Sun san cewa iyakar shi nan, ba su haɗa shi da cewa misali yana da alaƙa da lahira.
Eh. Da lahira ya ake.
Amma addini ya zo ya wannan bayani kan cewa shi al'amuran rayuwar mutum baki ɗaya mutum zai iya zamanto kenan ya sa su cikin hanya na Allah Subhanahu wa ta'ala wanda zai zamanto ya samu amfaninsu na duniya kuma ya zamanto ya samu amfaninsu na lahira.
Ƙwarai. Sosai.
Kenan abin ba zai taƙaita ba ne kawai ga duniya.
Mhm, mhm. Ƙwarai.
To kaga kenan addini yana buɗe ma mutum tunanin shi da fahimtan shi, ya fahimci cewa wannan rayuwar tana da iyaka kuma wannan rayuwar ba za ta dawwama ba. Shi kan kanshi ba zai dawwama ba. Saboda haka ya kamata ya yi tunani ma rayuwan shi na hal abada mai zuwa.
Gaskiya. Eh. Sosai.
Wannan kuma hakikatan ta hanyar addini kawai zai iya zamanto ya yi garanti ɗin wannan abin.
Hmm.
To saboda haka babban ishtibahi ne, babban kuskure ne ya zamanto mutum ya ɗauka kan cewa shi ya isha kanshi. Saboda haka ilimin da ya kai gare shi na zamani ya wadatu da wannan.
Ko addini ba sai an yi abin Mhm.
Saboda haka yana ganin ma addini wani abu ne na kuma baya. Babban kuskure ne sosan gaske.
Inna lillahi.
Shi ba zai iya fahimtar ma abin da kamar yanzu wani lokaci maluman addini suna mamaki sosan gaske kan cewa waɗanda suka yi sa'ayi suka yi ƙoƙari wurin sanin ilimi na zamani, wannan abin zai yi kusantar da su ga Allah da kuma sa su san Allah fiye da wanda bai san wannan janibin ba.
Mhm. Mhm, mhm.
To amma abin mamaki kuma wannan sai ya sa musu wani nau'i na gurur, kuma shine zai nisantar da su daga Allah Subhanahu wa ta'ala.
Eh, wal iyazu billah. Ah, eh, maimakon a gane, eh, sosai. Ƙwarai.
Abin da ya kamata ya gwada kamar misali yanzu ka duba ɗan adam, halittar ɗan adam da ran da rayuwan shi yake tahiya.
Sosai. Mm. Ƙwarai. Mhm.
Shi wanda ya yi likitanci kuma ya takhassusin shi akan sha'anin jikin ɗan adam ne, zai iya sanin, zai iya ganin ƙudura na Allah Subhanahu wa ta'ala da hikiman shi fiye da wanda shi bai san wannan ɓangaren ba.
Sosai. Ma ya gano ƙudurar Allah. Eh, sosai. Sosai. Mhm. Sosai wannan ɓangaren ƙwarai haka yake malam.
To amma sai zamanto ma'al asaf wani ɓangare sai zamanto kuma wannan shine dalilin, shine sai ƙara nisantar da shi, yana ganin cewa to ai duk wannan dun sha'anin ilimi ne, ci gaban ilimi ne.
Wani kuma ya maimakon ya matso kusa sai ya zama ya ƙara nisanta wani. Mm-mm.
Saboda haka shi yana ganin kamar wasu kamaloli ne kai gare su na wayewa wanda duk wanda bai san shi ba yana ganin mutumin kuma addini yake ko ba wai wani abu ne mai muhimmanci ba.
Wannan. Inna Mm-mm.
To addini yana gwada maka cewa shi misali ba za ka bar janibin duniyanka ba ya yi galaba a kan lahiranka kuma ya sa ka yi asarar lahiranka.
Ya Allah. Mm. Eh. Allah.
Addini shi ne yana gwada maka yadda za ka amfana, ya zamanto ka haƙaƙar da sa'ada a duniyance, sannan kuma ya zamanto ka haƙaƙar da sa'ada a lahira.
Wato ana haɗa ne. Na'am. Duniya da lahira. Na'am. To kenan ta malam biyu ake so a haɗa ba nan ba nan ko a haɗa gaba ɗaya ana
To wannan shi ne. Na'am. Na'am, bahasosi na addini mutum zai bi koyarwa na addini.
ba ka aika tare ba ka ce ai duniya.
Misali shi ne kamar kowa imani marhala marhala ne, mustawa mustawa ne.
Eh. Na'am. Eh, na'am.
Wani misali yana da gudun duniya, yana da ƙana'a, wani kuma baya da wannan.
Mhm. Mhm.
Eh, shi ne.
Wadata zuci ke. Mhm.
To saboda haka wannan dole za su bambanta wurin kallo da kuma mahangansu game da duniya. Dole zai zamanto ya bambanta da wanda shi bai da wannan mustawa ɗin.
Mm. Sosai.
To sannan shi addini yana gwada maka cewa in har mutum zai zamanto zai yi asara, sannan wannan asara ya zamanto tsakanin kaman al'amura guda biyu, al'amuran asaran duniya ne zai yi ko kuma asaran lahira ne zai yi.
Mhm, mhm.
Addini yana koya maka cewa kai tahammulin asaran duniya ɗin
Mm, ƙwarai. Ka yi haƙuri.
saboda ya zamanto ka samu lahira ɗin.
Mhm, mhm.
Wato kenan addini baya fifita duniya akan lahira, musamman lokacin da ya zamanto an samu tazahum.
Eh. Na'am. Mhm. Eh, amma, mhm.
Shi ne kamar misali yanda bayanin Imam Ali alayhi salam cikin wani hadisi yana bayanin cewa ƙarshen zamani mutane za su kai wani mustawa wanda ba su damu da menene suka rasa, menene ya ɓaci daga sha'anin addininsu idan har duniyansu ya gyaru.
Assalamu alaikum. Mhm. Eh. To.
Kaga wannan saɓanin watan ba sifa ba ne mai kyau.
Eh. Mhm, mhm.
Saɓanin mahanga da kuma koyarwa na addini kan cewa misali ya kamata a ce in har addinin kana da matsala, to hankalinka yana tashe kuma baka cikin kwanciyar hankali, kana ƙoƙarin ka cewa ka gyara.
Eh, eh, ka yi ƙoƙari. Eh. Ba kamar yanzu misali in mutum ya yi asara wal iyaz billah, wata gobara ko wani abu ya zo a ta mai jaje.
Shi ne. Ha, ya hi damuwa kan wannan. Amma kuma mene ne ya lalace kan addinin shi ba wanda ya damu.
Inna lillahi.
Kamar za ka san wani lokaci ma kamar mutane suna ɗaukan shi ma kamar kana shiga cikin rayuwa ne na keɓantaccen rayuwar mutane, kamar kana son kai tadakhuli a ciki.
Ah, eh.
In har kana gwada mutum cewa wani addinin ka yana da matsala fa, wani abu kaza da kake yi zai iya ɓata maka lahiranka, to za ga ana maka wani kallo na daban.
Allah. Mm. Ya ce kana sa ido. Mhm. Allahu akbar.
Yauwa. To saboda haka
Wato ka bar su su shakata,
shi ne kamar suna ganin su kenan ba su da damuwa in har lahiransu ya lalace.
su walwala. Inna lillahi.
In har addinin su yana da matsala ba su damuwa. Ma daman duniyan suna tahiya komai na tahiya daidai, to shi kenan.
Mhm.
To wannan mutanen kenan na ƙarshen zamani wanda kenan
Imam Ali ya yi ishara da su.
shi ne. To saboda haka yana gwada mana kuma lokaci guda kan cewa shi abin da addini yana son ka himmantu ne da lahiranka.
To.
Kuma ya zamanto kenan in har an samu naƙasi a cikin addininka, to ya zamanto wannan shine zai fi damuwanka.
Mm.
Fiye da a ce misali an samu naƙasi a cikin duniyanka.
Mhm.
To kuma da za a ce a baka zaɓi ne tsakanin naƙasi ya je cikin addininka ko kuma ya je a cikin sha'anin duniyanka, to lallai da za ka zaɓi ya je a cikin sha'anin duniyanka da a ce ya je a cikin sha'anin lahiranka.
Mm. Ƙwarai.
To wannan duka yana nuna mana irin yanda addinin musulunci yake kallon ainihin watan rayuwar lahira da kuma mutum yake muhimmantar da shi, saboda shi ne abin da yake wanzuwa, shi ne kuma wanda la mahalatan mutum zai tai zuwa gare shi, ko mutum ya so ko mutum bai so ba.
Allah, eh. Mhm.
To saboda haka wannan neman kamala da kuma sa'ayi wurin hassala kamaloli, sawa'an sun kasance kamaloli na ruhi ne wanda shine galiba abin da yake bance da mutum, ko kuma kamalolin da suka shafi misali jikin mutum, duniyan shi da sauransu.
Mhm. Mhm. Eh.
Abu ne wanda mutum yana jayewa ya zuwa gare su kuma yana neman su.
Mhm.
To amma kuma lokaci guda su ne za su taimaka masa in har ya yi aiki da su kuma ya yi setin su yanda ya kamata, wani ya zamanto kenan ya fahimci addini kuma ya iltizami da addini, kuma a ƙarshe ya zamanto kenan ya samu amfanin addini ɗin cikin duniyan shi da kuma lahiran shi.
Mhm. Ahsant.
To wannan kuma shine abin da malamai suka yi bayani na aƙida wannan janibi kan cewa yana da muhimmanci sosan gaske.
Mhm.
To mutum ya kiyaye wannan gariza ɗin, wannan buƙata ɗin, kada ya zamanto kenan mutum ya tozarta ta.
Ɓangare.
Dan tana ya mutum in ya tozarta ta zai zamanto kenan ya kasa tashkisi menene kamala, menene kuma ba kamala ba.
Mm.
Menene kamala da ya kamata ya zamanto mutum ya jayi zuwa gare shi ya ƙoƙarin hassala shi, wanne ne kuma wanda ya kamata ya zamanto bai ɗauke shi ba a matsayin kamala ba.
Ahsant. Mhm.
To duk wannan idan ya zamanto wannan gariza ɗin, wannan fitra ɗin tana nan ba tare da an gurɓata ta ba saboda ainihin wata lalacewan tarbiyya ko kuma bi'a ko abin da ya kama da haka nan, to wannan zai taimaka sosan gaske wurin fahimtar addini da kuma iltizami da shi.
Ahsant. Mhm. Ahsanta Maula.
Insha Allah. Assalamu alaikum.
Malam, muna godiya sosai, ana mana ishara lokacin tafiya hutu yayi, da fatan za ku ɗan sarara insha Allah.
To insha Allah khairan. Ahsantum. Insha Allah.
To masu kallo, sakamakon lokaci yayi na tafiya hutu, da zarar mun dawo insha Allah za mu haɗa kuma da malam, ku biyo mu. To alhamdulillah masu kallo, muna fatan kuna kusa domin ɗora daga inda mu tsaya, kuma muna fatan kuna kasancewa ko kuma kuna jan abubuwan da malam yake bayyana mana a wannan janibi, wato na ihtimami da addini da kuma ɓangarori guda biyu, wato duniya da lahira insha Allah. Za mu koma wajen malam. Malam, mun dawo zuwa gare ku insha Allah.
Amin.
To akramakallah, za mu ce wani lokaci sai a samu cewa idan aka ga mutum yana riƙo da addini kuma sai ya zama kamar an zarge shi, ma'ana ana ganin ci baya ne kenan, wal iyazu billah.
Mm. Na'am.
Ko kuma wani lokaci sai ya zama wasu kuma su sai ya zama sun fifita duniya da farkon rayuwarsu, amma da ƙarshe kamar in sun ga shekaru sun ja, to sai ga sun yi iltizami sosai, sai ga Sun dawo kenan.
Na'am.
To wannan shi ya abubuwan suke ne insha Allah.
Hakikatan wannan matsala ce wanda za ka samu cewa wasu haka suka fahimta.
To.
Sun ɗauka kan cewa shi kawai addini wani abu ne wanda yake kawai sanawi. Wani abu ne wanda kaman in ka rasa abubuwan da kake ganin cewa kamala ne, sai ka zo ka lizimce shi.
Mhm. To.
To shi sa kuma ba a kaiwa ga natija.
Allahu akbar. Mhm.
Kuma idan ba za ku mance ba zaman da abin nan muka yi wanda ya gabata, mun ishara kan waɗanda suke ganin cewa kaman addini mafi yawa tsawon tarihi su ma'abotansa ba su amfana da shi ba.
Mm, ƙwarai.
Kamar rashin amfanin shi ya yi yawa.
Akwai wannan da ya faɗi wannan ra'ayi sosai.
Shi wannan kamar Russell fahimtan shi.
Mhm, mhm.
To har muke cewa makamin ansan wannan kan cewa sakamakon mutane ba su yi kyaukyawan fahimta ba ga addini kuma ba su yi ɗabbaƙa shi ba inda aka buƙaci zamanto an ɗabbaƙa shi.
Mm. To. Mhm.
To saboda haka ba su samu natija mai kyau ba game da addini.
To ga to. Inna lillahi.
Kenan a ƙarshe wannan abin da za su dawo kuma su kasance wasu mutane wanda suke da shakku akan addini.
Mhm.
Kuma su kasance wasu mutane wanda a ƙarshe ma suna sukan addini. Kamar suna ganin kamar ko an yaudare su da addini ko kuma abin da aka gaya musu ba haka nan ba ne.
Inna lillahi. Mhm, mhm. To.
Misali lokacin da mutum yake cikin ƙurciyan shi,
Mhm.
to lokacin da yake cikin ƙarhin shi, in zai imtisali da addini ya iltizami da shi, lokacin ya hi ba da ma'ana kuma ya hi kaiwa zuwa ga natija.
Mhm. Eh. Na'am, lokacin yana cikin eh, na'am.
Da yawa malamanmu suna bayani kan irin waɗannan mas'aloli kan cewa hakikatan al'amarin yaudara ne na shaiɗan.
To.
Ya zamanto ya rinƙa sa mutum tunanin cewa ya jinkirta tuba har ya zuwa misali shine ka jira ka gani haka kai shekara 60, shekara 70 ko fiye da haka nan.
Eh, kamar in kana saurayi misali ko kana budurwa misali, ya ce ai yanzu lokacin ku ne.
Lokacin za ka ce ka, lokacin mutum zai ce ya koma ma Allah ko ya ce ya tuba ya iltizami da addini.
Mhm.
Hakikatan wannan tarko ne na shaiɗan kuma waswasi ne na shaiɗan kuma yaudara ne na shaiɗan.
Inna lillahi.
Idan mutum ya sa ƙafa wannan tarko ɗin to shi kenan.
Wasu ma suna wal iyaz billah suna ganin kamar mutum, ma'ana kamar yadda suke fassara shi kamar bai more ba misali in yana saurayi bai yi wal iyaz billah.
Shi ne. Bai, na'am. Shine matsalan wato suna ganin su kamala a nan wurin shine zamanto mutum kawai ya bi rayuwa.
Eh.
Ka gane?
To.
Kuma ma'al asaf fassarar da suke ma rayuwa ɗin.
Da farko.
Misali addini bai hana ka ba ka nemi arziki na halal kuma ka yi rayuwa.
Mhm. Mhm. Abin da za ka gina abun nan ɗinka.
Shine ka yi managarcin rayuwa cikin halal.
Mhm, mhm.
Addini bai hana ka wannan ba.
Na'am.
To amma su wanda suke faɗin wannan abin galiban za ka san ba suna maganan halal ba ne.
Eh, asal.
Suna ganin ma in za ka musu batun halal da haram to kamar kana son ka ƙayyade su ne. Su suna ganin kawai in dai duniya za ta samu, za ta samu kuma ta wace hanya ce to buƙata ta biya.
Eh, sosai. Eh.
Kuma bai kamata mutum ya fawwata wannan fursa ɗin ba.
Allah. Mm.
Ya kamata ya istiglalinta ya amfana da ita. A wannan ma'anan shine suna ganin kenan mutum ya amfana da rayuwan shi ko kuma ya yi amfani da ƙurciyar shi ko abin da ya kamata.
Mhm, mhm. Mhm, mhm.
Alhali kuskure ne. Wannan irin waɗannan mutane suna da naƙasi wurin fahimtan menene haƙiƙanin kamala.
To, eh, na'am.
Sun samu ishtibahi a nan wurin.
Mhm, mhm.
Su suna ganin duniyan gani ya kamata mutum ya samu kuma ta wace hanya ce, ta hanyar halal ko ta haram.
La hawla wala Ko haram, eh.
Wannan shine kamala. Kuma in ka riga ka samu wannan to shi kenan kai ka cimma komai, kai ka more ma rayuwa.
Mhm.
To amma a koyarwa na addini wannan babban kuskure ne. Kuma wannan bayan da za a zamanto ya zamanto kamala.
Mhm.
Saboda duk abin da zai kai mutum ya zuwa ga kafirce ma ni'imar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya masa, duk abin da zai kai mutum ya zuwa ga saɓa ma Allah Subhanahu wa ta'ala, to wannan ba zai kasance kamala ba a cikin haƙƙin mutum.
Na'am malam. Kun yi bayanin cewa kamar mutum wanda da farko bai yi ihtimami da addini da gangan sai ya tarko ne na shaiɗan.
Shi ne sosai
Ma'ana da ƙarshe zai yi wa tuban shi zai yi wahala ne ko kuwa?
yana da wahala.
To.
Daƙiƙan kamar yanda wasu suke ganin cewa ka yi saɓo za ka tuba.
Eh, irin wannan, eh, wal iyaz.
To yana, yana, yana da sauƙi mutum ya ƙi yin saɓon da a ce ya tayi saɓon ya ce kuma zai tuba.
Mhm. Daga baya ya tuba.
Galiban kuma ba a samun taufiƙin wannan tuba.
Mhm. Inna lillahi.
Da yawa wanda suke zuwa hanyar saɓo da wannan niyya na cewa misali za su tuba daga baya, ba su samu wannan daman ba.
Eh. Mhm, mhm. Mhm, mhm.
Saboda haka yana da khutura tun farko ma kada ya zamanto mutum ya shiga wannan hanya ɗin.
Balantana ma wannan ya zamanto ya lazimta masa sai ya tuba.
Mm.
Kada ma ya je wannan ɓangaren.
In dai ya san wannan abu saɓon tun da farko ma ya kauce masa.
Shi ne.
Mhm.
Kamar yadda yake zuwa siffan muminai bayan Allah Subhanahu wa ta'ala, su ba su i'tizari, ba su neman uzuri wurin wani kamar uzuri saboda ba su cutar da kai ba, balantana masu wannan ya lizimta sai sun nemi uzurinka.
Mhm. Mm. Mhm. Allah, eh. Na'am.
Kan ma mutum ya zamanto kenan ya hau mataki na sabo, balantana ce ya je ya tuba ko wani abu.
Eh. Ya je neman afuwa, eh.
Har ma ya zamanto kenan ya kasa samun wannan fursa ɗin.
Inna lillahi.
Saboda haka mutum baya da katkan cewa cikin ƙurciyar nan nashi ba zai bar duniya ba.
Mhm. Eh, ƙwarai kuma.
Tunda yanzu hanyoyin barin duniya suna da yawa, ba kawai mutum wai a ce shekarun shi sun yi yawa ba saboda haka zai bar duniya.
Sosai. Eh.
Komi wani lokaci cuta zai iya zamanto ya mamaye mutum ko wani haɗari la samahallah ko abin da ya kama da haka. Rayuwa tana iya taya a kowace lahaza.
Mm. Ko 'yan ta'adda.
Yauwa. To saboda haka kenan abin da ya kamata mutum a kowace lahaza ya zamanto yana tsammanin cewa zai iya haɗuwa da Allah Subhanahu wa ta'ala, zai iya barin wannan duniya ɗin.
Mhm.
To wannan kuma zai sa masa dole ya zamanto ya gina, yana kallon wannan.
Allah, eh. Ah, yana kallon wannan abun kusa. Mhm.
Ana sara ana duban bakin gatari Hausawa suke cewa.
Eh, ƙwarai. Mhm, mhm.
To saboda haka wannan zai sa mai a ko da yaushe yana cikin istidadi, yana cikin tanadi.
Mm.
Ba zai ruɗu ba da duniya, haka nan kuma ba zai gafala ba game da abin da ya shafi sha'anin lahiran shi. Zai zamanto ya yi ƙoƙarin cewa ya kyauta alaƙan shi da Allah Subhanahu wa ta'ala.
Mhm, mhm.
Ta yanda duk lokacin da mutuwa ta yi mufaja'an shi, zai zamanto kenan baya da matsala da Allah Subhanahu wa ta'ala.
Mm.
To shi ne wato kenan waliyai na Allah Subhanahu wa ta'ala, la khawfun alaihim wa lahum yahzanun.
Eh.
Saboda haka ba su da baƙin cikin barin wannan duniya ɗin saboda dama sun shirya.
Allah.
Sannan ba su da haufi.
A eh, ba wai ba su da tsoro ba.
Shi ne.
Kenan akwai dalilin da ya sa.
Akwai dalilin da ya sa.
Na'am, gafarta malam.
Kamar yadda wanda suke da jin tsoro, suke da tsoro, to dama ba sun san cewa ba su gina wani abu ba.
Aha. To akramakallah. Ah.
Shi ne kamar yadda ya zo cikin wani hadisi al-Imam Sadiq alayhi salam.
Salamullahi alaihi. Mhm.
Wani ya zo yana tambayar sa kan cewa me yasa muke jin tsoron ainihin watan mutuwa ne?
Eh.
Ya ce masa saboda kun san cewa kun raya duniya ne kuma ba ku gina lahira ba.
La hawla. To akan.
Saboda haka kuna jin tsoron ya zamanto kun cira ta daga maraya ya zuwa ga ainihin watan abin da dama rusasshe ne ba a gina shi ba.
Eh. Baka gina ba. Inna lillahi. Zuwa fili kenan.
Zuwa. To saboda haka kenan mutum in ya san dama bai ƙulla wani abu.
Inna ku.
Na'am, akwai mustawa na bayan Allah Subhanahu wa ta'ala na al-khawf war raja.
Eh.
Cewa ko da yaushe shi mumini ya kamata ya kasance a tsakanin khawf war raja.
Mm.
Don da cewa sun yi aiki sun nisanci sabo, amma duk da shi kuma kawai rahama Allah Subhanahu wa ta'ala suke kwaɗayi, ba wai suna ji wai aikinsu zai iya hidda su ba.
Mm.
Akwai wannan.
Mhm. Mm.
To amma mutum dama ya san cewa bai yi wani shiri ba, to dole zai zamanto kenan yana jin tsoro.
Mm.
Shi ne kamar mutum zai shiga ajin jarabawa kuma ya san bai yi karatu ba misali.
Eh, bai duba komai ba.
Ya san cewa za ka samu yana da damuwa.
Sai a hankali.
Ya bambanta da wanda shi kuma ya duba yana da saitara kan darasi da sauransu.
Eh, sosai.
To shi ne ƙadiyyan. Kenan kada mutum ya ruɗu da wannan, kada mutum ya ruɗu da wannan ya ce a shi yanzu yana matashi bari ya more ma rayuwar shi.
Ah, na'am malam.
Can a ƙarshe kawai sai ya zo addini.
Da ba eh.
A lokacin ba zai ji daɗin addini ba.
Allah to.
Kuma galiban wanda suka bi irin wannan hanyar in yanzu za ka yi magana da su za su gaya maka ba.
Na'am, irin ta shaiɗan. To.
Irin ba su zama, ba su zamanto daidai da yawa, ba su zamanto daidai da wanda shi kuma tun yana ƙurciya yana samarin shi yake addini har ya zo ya tsufa.
Addinin bai shiga cikin zuciyarsu. Tun Allah. Eh, ƙwarai. Mhm.
Addininsu ba zai zamanto guda ba. Irin natsuwansu, irin nishaɗin da suke ji cikin ibada ba zai zama ɗaya ba.
Na'am. Eh. Allah. Wato har wurin mutuwa ma ɗin mata ya samu can bambanci.
Shi ne. To sai mutum ya zo a irin wannan waɗanda suke irin wannan aikin, sai mutum ya zo a ƙarshe sai koma ya samu shakku kan addini.
Mhm. Ko duniya sa'an nan ta tafi.
Shi ne ko duniya ta Kuma a ƙarshe kuma ya zo in bai hankali ba, la samahallah ya zamanto ma yana tuhuma addini kan cewa abin da aka faɗi ba haka da sauransu.
Akramakallah. Sai a ce to yanzu bara. Eh. No. Kuma tun da ya tsufa za a gama kawai an sa wani aiki ne kawai wanda za a riƙa abun nan ɗin mutane.
To kuma shi ne muƙassir na asali. Shi ne. To ka gani. Shi ne.
Lallai.
To dole muna buƙatar ya zamanto shi ne tun lokacin da mutum ya yake mutum ya balaga a cikin hankalin shi, mutum ya iltizami da addini, ya riƙo da addini kuma ya sa a yi wurin hassala kamaloli na ainihin watan na ruhi da kuma ayyuka na ƙwarai.
Akwai haɗari kenan mutum yake matashin shi. Mhm. Mhm. Mhm.
Ya zamanto ya hassala su. Wannan zai zamanto kenan ya amfana da addinin shi.
Mhm. Na'am.
Zai zamanto ya amfana kuma da rayuwan shi.
Mhm.
Kuma irin waɗannan za su fahimci addini hakikatan, kuma za su san Allah Subhanahu wa ta'ala, kuma a ƙarshe za su kai ga wannan sa'ada wanda duk wanda ya yi iltizami da addini zai kai zuwa ga wannan sa'ada ɗin.
Mhm.
Kenan mutum ya zamanto a koda yaushe yana yin abu akan asasin basira, kan fahimta.
Mm.
Kada ya zamanto wani ya gwada maka wani abu, ya ce maka misali addini ne ko ya ce maka kamala ne, ka ɗauka cewa haka ne kuma ya zamanto ka bi shi.
Inna Kai ba tare da ka bincika ba.
Ana buƙatar ya zamanto kai kanka ka sani. To kuma ba addini shi ke gwada maka waɗannan kamaloli.
Mhm. Mm.
Misali, muna da hadisi, mashahurin hadisi daga Al-Imam al-Baqir alaihi salam.
Mhm. Mhm. Salamun.
Yana cewa wannan hadisin ya zo a cikin Biharul Anwar
Mhm.
cikin mujalladi na 78, shahi na 172, hadisi na 3.
Mhm. Mhm.
Yana cewa al-kamal kullul kamal at-tafaqquhu fi din was-sabru ala an-na'iba wa taqdirul ma'isha.
Allah, eh, ƙwarai. Mhm. Sosai. Mhm.
Ka gani? Wannan addini yake gwada maka menene kamala.
Allah. Eh.
Wato duk wani kamala, babu wani kamalan da ya kai mutum yayi tafaqquhi a cikin addini.
Allah. Ah.
Lokaci guda kuma ana gaya maka ba shine kai tafaqquhi a cikin ilimi na zamani kuma haramun ne, ba haka ba ke gwada maka, wanda wasu suka ɗauka kan cewa in dai bayan don nusus wanda suka kwaɗaitar akan ilimi na addini yana nuhin kenan ba su yarda da wani ilimi wanda yake ba na addini, alhali ba haka ba ne.
Allah. Eh. Mm. Allah. Eh. Mm. Mm.
To saboda haka mutum ya zamanto in kai tafaqquhi a cikin addini, ka san addininka, ka ɗabbaka wannan, ba wani kamala wanda ya wannan.
Eh, ka ɗabbaƙa. Mhm.
Abu na farko kenan.
Allah.
Na biyu, as-sabr ala na'iba, haƙuri akan ainihin watan musiba.
Mhm. Na'am. Na'am.
Kaga yanzu yanayin da ake ciki, duniyan da muke ciki a yau, musamman an yi ganin wannan janibin waɗanda ba su da addini, ba su iya tahammulin musibobi na rayuwa wanda yake fuskantar su.
Ƙwarai. Mm. Mhm.
Sai zamanto mutum ya je ya shiga wani yanayi, misali ko mutum ya rataye kanshi ko ya sha magani ya kashe kanshi ko abin da ya kama da haka saboda shine, ko kuma ya zamanto ya aje komi, ya zamanto rayuwar kawai ya tsaya a cikin rayuwan shi.
Wal. Mhm. Wannan duk rashin addini ke janyo ko a kwaɗaita mai da wani abu.
Shi ne. To addini zai koya maka wannan.
Ya ci amana 'yan ƙasa.
Don misali a samu ɗan haƙuri, kamar haƙuri akan bin Allah Subhanahu wa ta'ala, addini zai koya maka haka nan.
Mhm, mhm. Mhm, mhm. Na'am.
Mun lura duka hakikatan ibadodi dukansu yana buƙatar haƙuri wurin imtisali da su. Duk abin da za a ce za ka dinga yi a ko da yaushe, to yana buƙatar haƙuri sosan gaske.
Allah gaskiya.
To don aikin ɗa'a na bin Allah yana buƙatar wannan.
Mhm.
Dole mutum zai dake ya daure ya ci gaba da yi a ko da yaushe.
Mm.
Haka nan haƙuri akan barin sabon Allah Subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Shi ma yana daga cikin manya manyan mustawayat na ainihin watan bin Allah Subhanahu wa ta'ala. Mutum dai zai iya kauce ma sabo kuma ya haƙura.
Mhm. Eh.
Wani lokaci yana ganin ma amfani ne zai samu cikin rayuwan shi na duniya, amma zai dake ya haƙuri ya bar wannan abin saboda ya saɓa ma Allah Subhanahu wa ta'ala.
Mhm. Eh, sosai.
To wannan addini
Wanda in ya faɗa ma wasu kuma sai a ce Allah wadai da shi cewa duniya ta zo amma shi ya juya baya.
shine ana ganin cewa to shine ya samu fursa ga shi nan ya yi wasa da ita misali.
Eh,
Kamar yanzu duk yadda mutanen mu za ka ce ana wani lokaci musulmin ma suke faɗin wannan abin takaici.
eh, lalle.
Sai a ce mutum ai arzikinka kenan, ba za ka ƙara arziki ba misali. Wani hanyar haram ne misali, hanyar sabon Allah ne.
Inna lillahi. Eh? Maganganu dai, eh. La hawla wala quwwata.
Amma mutum dan ya kauce mai saboda addinin shi sai ya zamanto abin zargi ne kuma shi.
Eh. Abin zargi da nuna cikin al'umma.
Ka gani?
Abin ba daɗi.
To abin nan mustawa na uku, haƙuri akan ainihin watan musiba an dan wurin as-sabr ala na'iba.
Mhm. Malam afuwan kafin mu yi gaba.
Na'am.
Wannan fikira da wani lokaci sai ya zama wasu suna nuna cewa ma ko ma menene daga baya wannan in misali 'yan haram ɗin shi za ka yi gyara ka misali ka yi ayyuka, ka yi sarka, ka yi gine-gine misali masallatai a je, eh, duk cikin wasu kawai suna wannan falsafa ɗin zan ce.
Na'am. Cikin kuɗin haram ɗin kuma. To haka ba shine kaga ba yadda za ka yi zamanto ka bi Allah Subhanahu wa ta'ala ta hanyar sabon shi.
Wal iyazu billah. To wannan ɗin ma, eh.
Shi wannan.
Mhm.
Misali shi addini na musulunci koyarwan shi da kuma aiwatar da shi akan asasin tsarkaka ne.
Allah, anna Allah tayyib.
Shi ne.
Allah.
Saboda haka mutum ba zai ɗauko abin da yake bai da tsarki ba ya sa shi.
Mhm. Na'am.
Ya ce kuma shine wasilan shi zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala, bai yiwa.
Zuwa ga abin Allah, eh. Mhm.
Suna yaudaran kansu ne, su ba sun san cewa ba haka ba ne. Wanda galiban Kuɗaɗen da ake samu ta hanyar halal, hiddawansu yana buƙatan imani.
Eh. Mhm. Eh.
Mutum ya iya infaƙin shi yana buƙatan imani.
Allah.
Ba cikin sauƙi yake hutawa misali.
Mhm. Eh.
Amma galiban kuɗaɗen da suke hita cikin sauƙi, kana ganin cewa ba ta hanyar halal ba ake samun su.
Mm. Bala, eh.
Galiban kuɗaɗen da ake samun kuɗaɗen banza, su kuma hitansu kuma yana da sauƙi.
Mm. Kuma mas'uliyar su tana nan.
Shi ne mas'uliya kuma tana nan.
La hawla, zunubin yana nan maza da tamba.
Shi ne. To saboda haka ba lallai ba ne wai ka ce wai za ka yi aikin alheri.
Ka yi dabara.
Shi ne ba zai yiwu ba.
Wal iyazu billah.
Kenan ana bin Allah Subhanahu wa ta'ala ta inda yake buƙata ne, ba ta inda kai kake buƙata ba.
Ah, kai kake gani.
Allah ta'ala ya haramta abu kaza, ka yadda ka sallama kuma ka nisanci abin.
Eh.
Wannan shine bin Allah Subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Amma ba ka ce bari ka sa'a masa kuma ka ce ta wannan saɓon kuma za ka yi aikin alheri. Ba yi.
Allah, inna lillahi. To.
To haƙuri akan musiba.
Mhm, mhm.
Abin nan Al-Imam al-Baqir alaihi salam cikin bayanin menene kamala kuma menene haƙiƙanin kamala.
Eh. Mhm. Na'am. Mhm, mhm.
Al-kamalu kullul kamal.
Mhm, mhm.
Watan bayan tafakkuhi a cikin addini ya ce as-sabr ala na'iba.
Mm. Haƙuri akan musiba.
Haƙuri akan musiba.
Mhm.
Abu na uku kenan, musiba abin da yake maganinta shine haƙuri.
Mm. Haƙuri.
Haƙuri kamar rayuwar da muke, rayuwar jarabawa, rayuwar ɗan adam gaba ɗaya.
Eh.
Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce shine.
Ga sosai musamman wannan lokaci malam shine ko musulunci ko kafirci ƙarara gashi nan, amma sai ya ga wasu sun noƙe.
Na'am, na'am. Shine.
Ba su iya nuna mawƙifinsu ma'ana. Shi ma wannan
Wannan kuma rashin abin nan ake cewa rashin shaja'a.
eh, rashin gwarzantaka.
Mutum ya zamanto ya rasa, shine ya rasa gwarzantakan da zai iya bayyana mawƙifin shi.
La hawla wala.
Kuma mawƙifin nashi mawƙifin shi ne, mawƙifi ne na addini wanda addini ya yarda da shi kuma addini na mutalaban kama ka bayyana shi.
Eh. Eh, na'am. Aha, aha. Amma la hawla.
To sai zamanto mutum ya kasa. Wannan rauni ne, rauni ne sosai.
Mm.
Shine. Saboda haka zai zamanto wannan naƙasi ne sosan gaske. Mutum ya zamanto yana jin tsoro bai iya bayyana ainihin watan mawƙifin shi.
La hawla.
Abu naƙasi ne sosan gaske.
Mm.
Saboda haka yana buƙatar mutum ya zamanto ya bayyana, kada ya ji tsoron zargin mai zargi.
Mm.
Ya zamanto kawai baya jin tsoron kowa in ba Allah ba.
Allah.
To wannan abin da haka ya kamata.
Mhm.
Kuma tarbiyyar addini yana baka wannan tarbiyya ɗin ta yanda zai zamanto baka jin tsoron bayyana mawƙifinka kuma baka jin tsoron kowa in ba Allah ba.
Eh. Mhm.
Addini yana koyar da wannan sifa ɗin, yana tarbiyyantar da wannan sifa ɗin, yana gina ta a cikin shakhsiyar musulmi.
Mhm, mhm, mhm. Mhm, mhm.
Saboda haka mutum yana buƙatar addini ta kowane hali. Kaga idan ya zamanto mutum bai da wasu sifofi irin wannan na shaja'a, ko cikin duniyan shi ma bai iya ya haƙaƙar da wani abu, ma'ana tana sha'anin addinin shi.
La hawla. Mm.
To saboda haka mun ce duniyan namu akwai jarabawa. Allah ta'ala ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwal wal anfus was thamarat.
Wal anfus was thamarat wa Bashir as-sabirin.
Sai ce fa Bashir sabirin.
To akramaka.
Kaga kenan shi wannan jarabawan, makamin cin nasaran wannan jarabawa shine mai haƙuri.
Mhm. Na'am.
Shi wanda ya haƙuri shine was-sabr ala na'iba.
Eh, tahammali, eh. Na'am.
Haƙuri akan musiba. In ka iya daurewa ka dake ka haƙuri saboda Allah, to ka ci wannan jarabawa ɗin.
Na'am.
Shi kan kanshi kamala ne.
Mhm.
Rashin haƙuri, mutum ya zamanto ya yi raki, to kuma shi kuma wannan abin ba abu ba ne mai kyau.
Eh. Mhm.
Saboda za ka rasa kenan, za ka rasa ladanka kuma za ka rasa wannan sifa ɗin ta kamala.
Na'am. Mhm.
To saboda haka muna ganin waɗanda ba su da addini galiban ba su suna da raki akan musibobi na rayuwa. Shi wannan abin nan filosof da muka magana, Russell, Bertrand Russell, yana bayanin ɗin cewa imtiyazin su ma'abuta addini, musibobi ba su sa su sare daga rayuwa kwata-kwata.
Eh, eh. Za daga su girgiza. Shi ne ɗaya daga cikin fa'idodin addini.
Saba yawa addini shi wanda ke ishara a kan shi, kan cewa su ma'abuta addini ba su sare ma rayuwa saboda abubuwan da ba su kai ba su kawo ba.
To shi, aha.
Wani lokaci musiba za ta yi girma ma ta yanda za a ga cewa ya za a yi mutum ya iya ta'ammali irin wannan musiba ɗin.
Mm. Eh.
Amma kuma saboda addinin shi da haƙurin shi zai iya ta'ammulinta kuma.
Allah. Wato addinin shi ya karantar da shi, ya nuna mai ga yadda zai iya haƙuri ko da wani abu ya same shi kenan.
Shi ne, shi ne, na'am. Shi ne.
Mhm. Amma wanda shi baya da addini.
To wannan yana daga cikin a ba zai iya ba. Shi sa galiban ko wanda sa'an ko ma wani lokaci za a samu musulmi wanda yake da rauni cikin koyarwa na addini wurin ɗabbaka, zai zamanto ya shiga wani hanya saboda haƙurin shi.
Mm. Eh, eh, ƙwarai. Mm. Allah.
Wani abin za ka iya kai haƙuri Kuma zai zo ya wuce amma ka kasa haƙuri.
Eh, ƙwarai. Mhm. Mhm. Mhm.
Sai ka je ka shiga cikin sabon Allah, ko sai ka je ka shiga cikin haƙƙin wani, ko sai ka je ka rasa ma rayuwanka saboda rashin haƙuri.
Mhm.
To sannan abu na uku ya ce wa taqdirul ma'isha, ƙaddara rayuwa.
Mhm. Mhm.
Kaga kenan ita rayuwa ana takdirin ta ne, ana lissafin ta ne, ana tsara ta ne.
Na'am.
Halura musamman na'am.
Wato wata dama ce aka ba mutum wadda zai iya kula da ba wai ranshi ba kawai eh.
Shi ne, shi ma idan mutum ya zamanto kamar addini ya koya maka su kan kansu binnan malamai na Garba na yammacin Turai suna itirafi cewa addinin Musulunci yana da amfani sosan gaske, munsifai daga cikinsu.
Mhm. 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 Mhm.
Kuma ya iya ya zamanto kenan ya amfani masu itikadi da shi cikin duniyansu na fardi da ma duniyansu na ijtima'i.
Mhm.
Duk sun amfana ciki.
Allah.
To kuma da daga cikin wannan abin nuna maka yadda za ka tafiyar da rayuwanka, yadda za ka tsara rayuwanka, zai karantar da kai.
Eh. Allah. Zai koya karantar da kai. Na'am.
Addini zai koya maka yanda za ka tsara rayuwanka, yanda za ka tsara rayuwan iyalinka, yanda za ka yi irtibati na maƙwabcinka, yanda za ka yi irtibati da abin nan wanda kake mu'amala da shi.
Kada ka sa kanka cikin abin halaka. Mhm. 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 Eh.
Komi addini ya maka bayani a kan shi. Kuma wannan shine kamala.
Mhm.
Amma idan ya zamanto misali wani abu an ce da sunan addini ne amma kuma ba abin da zai iya ya amfane ka da shi, to me amfanin shi?
Allah. Mm. Lallai fa gaskiya. To.
To saboda haka musulmi bai yiwuwa kuma ya zamanto kenan wanda ya fahimci addinin shi zamanto kuma rayuwan shi bai da tsari.
Mm, gaskiya. Dole.
To shi yasa yanzu ana ganin tsari, rashin tsari cikin rayuwar wasu kuma suna da'awan addini. To wannan gaskiya yana buƙatar a sa alaman tambaya cikin bahasin mu zai zo kenan.
Rashin eh.
Hakikatan addinin sun san shi da kyau, sun mai kyakkyawan fahimta.
Eh. Ko. Mm.
In sun mai kyakkyawan fahimta, sun ɗabbaƙa shi ɗabbaƙawa irin yadda addinin Musulunci ya buƙata, ko kuma sun kuskure.
Mm. Mm. Shi ma duk abin tambaya.
In shi dun bahasin nan zai zo.
Mhm, mhm.
Amma in har ya zamanto mutum ya yi kyakkyawan fahimta kuma ya yi tatbikin shi yadda ya kamata, to ba shakka za ka ga rayuwan shi akwai tsari.
Na'am.
Za ka ga akwai kamala a cikin rayuwan shi.
Wato za mu ce shi tsarin addini kamar yadda da yake za mu ce ƙiyasi ne, kamar yadda aka ce in tansurullaha yansurkum.
Kuma albarkacin wannan koyarwa na addini. Yansurkum
Kenan ɓangaren tsari ma haka in ka tsara to za ka ga natija.
sosai za ka ga natija.
Na'am.
To shi yasa za mu ga cewa duk san ayyuka na addinin Musulunci duk akan asasan nizamu ne, akan asasan lokuta kuma ake sawa da takdir ɗin abubuwa da komi da an masa tsari an mai iyaka.
Na'am. Allah. Kamar yadda Imam Ali alayhi salam ke cewa taqullaha wa nazmi umurikum.
Shi ne usikum bi taqwallah wa nazmi amrikum.
Eh. Eh.
To wannan shi ne.
Na'am.
Kaga mutum ya zamanto yana da taqwa kuma ya tsara al'amuran shi, to wannan shine kamala.
Lamuran shi. Mhm.
Wannan shine zai nuna maka za ka ga amfanin addini da kuma dawar ɗin addini a cikin rayuwanka.
Na'am. Mhm.
Saboda haka in dai har ya zamanto mutum bai da tsarin a rayuwan shi, to akwai matsala.
Eh, bai tsara ba. Kuma gashi an ce ya tsara. Mhm.
Kaga misali wasu za ka cewa sun kiyaye wannan janibi na taqwa ɗin.
Mm.
Suna imtisali da wajibat, suna nisantar muharramat.
Eh.
Tana yiwuwa ma sun ƙara fiye da haka, suna imtisali da mustahabbat, suna nisantar makruhat.
Mhm, mhm.
Amma ɓangaren abin da ya shahi tsari na al'amura ba su da tsari.
Eh.
Kuma rayuwarsu yana tafiya haka nan ne, babu tsari a ciki.
Sai a hankali. Mm, Allah.
Ka lura.
Mhm.
To saboda haka duk wani ba zai zo ya gwada maka ba tsari kai ma abocin addini.
Mm.
Saboda addinin ka gaba ɗaya tsari ne, tsari ne na rayuwa kuma ya tsara maka rayuwanka yanda za ka yi.
Tsari ne, eh. Mhm. Mhm.
Sai dai in kai ne baka ɗabbaka ba yanda ya buƙaci ka ɗabbaka, to zai zamanto kenan rayuwan kuma ya zamanto wani iri.
Mm.
To yanzu wanda suke zuwa suna ruɗan mutane da cewa misali za mu zo muku da tsarin rayuwa mai kyau misali, za mu zo muku da nizami mafi, mafi kyau.
Ah, eh, a riƙa ruɗar musulmi, eh, da wannan.
Sakamakon sun samu mutanen da wanda suka bi su, su kan kansu ba su fahimci addinin Musulunci tsarin rayuwa ba ne.
Mhm. Allah.
Don muna da wannan matsalar yanzu cikin musulmi wanda wani babu bai ma fahimci cewa ba addinin Musulunci tsari ne na rayuwa.
Eh. Akramakallah.
Yana ganin abu ne kawai wanda ya tashi ciki a gidansu ana yi kuma a garinsu ana yi, shi kenan kawai shi ma kawai wasu ne.
Mm.
Amma abin da ya sani game da shi wannan addinin Musulunci tsari ne na rayuwa kuma ya kamata ya zamanto musulmi sun ɗabbaka shi a cikin rayuwarsu.
Ya shiga so. Mm. Mhm, mhm.
Ba abin da. Saboda haka wani zai zo mai da wani abu da unwanin tsarin rayuwa kuma ya zamanto ya imtisali da shi.
Ya karɓa. Allah.
Alhali akwai bayanai Mafi inganci, mafi kamala cikin addini, wanda shi sakamakon bai san addinin ba ya rasa su, Ya je ya ruɗu da wasu wanda suke da awan tsari na rayuwa.
Mhm. Ya Allah. Da wasu wajen addinin.
Abin da shi ne.
Ahsantum malam.
To muna gani hakikatan wannan abin nan gariza ɗin da ta huɗu wanda muka ambata ta ainihin waton san kamala.
Mhm. Eh. Eh.
Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce ta a cikin ɗan adam, kuma wannan yake taimaka mashi wurin ya yi bincike game da addininsa.
Mhm.
Kuma hakikatan ya ga irin kamalolin da adda kwai cikin addini zai jayo zuwa ga addini, kuma ya ɗabbaƙa zai ga amfanin addini a rayuwan shi, kuma zai kai ga wannan sa'ada wadda ainihin waton addini ya alƙawali ga wanda ya imtisali da shi, zai kai zuwa ga wannan sa'ada ɗin cikin duniyan shi da kuma cikin lahiran shi.
Ƙwarai. Na'am. Ahsant. Na'am. Ahsantum malam. Malam, nan kafin mu tafi hutu, cewa kenan akwai wazifa da ta hau ga su waɗanda suke itikadi da shi addini cewa su yi abubuwan da suke masu kyau, masu tsari, yadda wani wanda yake wajen musulunci zai yi sha'awa ya shigo.
Na'am. Zai yawa sosai zai zamanto a nan wurin kaga sun yi saddo.
Kenan idan bai yi ba kenan akwai
Zai zamanto mutum saboda rashin tsarinsa cikin addini zai yi saddo ya hana wani shiga cikin addini kinsa saboda aikin shi.
Inna lillahi. La hawla wala
Saboda a yanzu wani suke wajen addini suna kallon addinin shi. Wannan addinin da kuke yi ku kan kanku menene kuka amfana da shi?
Eh. La hawla wala quwwata. Akwai matsala.
Cikin rayuwanku an ga tsari, an ga daidaituwan al'amura, har ai kwaɗayin yin abin da kuke nan kuna yi.
Mhm. Mhm. Tahowa eh ayi.
Shi ne magana.
To Allah ya. Na'am malam, muna godiya sosai. Allah saka da alkhairi.
To Allah ta'ala amfana da mu, tabbatar mana da alkhairi.
Insha Allah za mu tafi hutu insha Allah.
Insha Allah.
To masu kallo, sakamakon lokaci yayi na tafiya hutu, za mu tafi. Da zarar mun dawo za a buɗe layi domin ba da taku gudunmawa. Tambaya ko neman ƙarin bayani musamman akan abin da malam ya magana, ku biyo mu. To alhamdulillah, masu kallo mun sake dawowa. Kenan muna ƙara sanar da masu kallo masu girma cewa yanzu haka layi buɗe yake domin ba da taku gudunmawa, tambaya ko neman ƙarin bayani musamman akan abin da malam ya magana insha Allah. To akramakallah, ina ganin mun samu wani saƙo nan kafin mu dawo zuwa gare ku insha Allah ko mu samu kiran masu kallo.
Na'am.
Shi wannan mai saƙo na farko yake cewa Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna godiya, Allah ya ƙaro sani. To muna godiya sosai, Allah ta'ala ya karɓa da wannan addu'o'i. Sai wannan mai saƙo na gaba yake cewa Assalamu alaikum 'yan uwa masu gabatarwa da shirye-shirye ta wannan tasha ko wannan kafa, ina yi muku fatan alkhairi daga Abubakar Adamu Kafur insha Allah. To muna kafur. To muna godiya sosai Malam Abubakar da wannan Abubakar Adamu da wannan saƙo naku insha Allah. Ina fatan kuma na faɗi sunan daidai insha Allah. To akramakallah, ina ganin saƙonan da suka shigo mana kenan yanzu.
Insha Allah. To masha Allah.
Bari mu dawo zuwa gare ku kenan mu ƙara jin abubuwa dangane da ya shafi wannan addini namu da kuma rayuwa baki ɗaya insha Allah.
Na'am. To wannan kenan bayanin da muka yi game da abin da ya shahi wannan gariza ta Hubbul Kamal wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce ɗan adam da ita, wanda kuma hakikatan ta isa ya zamanto kenan ta taimaka wurin mutum ya zamanto kenan ya kasance ma'abocin addini, kuma ya zamanto kenan ya kai ga samun amfanin addini cikin rayuwan shi na duniya da kuma na lahira.
Mhm. To. Mhm. Mhm. Na'am. Mhm. Mhm.
Wannan duk ya kamata kenan ya zamanto kenan mutum ya ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan ni'ima, saboda ita kan kanta wannan ni'ima ce wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ma mutum halittan shi da wannan buƙata ɗin da wannan gariza ɗin na Hubbul Kamal.
Mhm. Yeah.
To wannan hakikatan ya cancanci godiya, kuma ba shakka daga cikin altaf lutufofi na Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya yi ma bayansa, wanda ke taimaka ma bayansa wurin su san addinin shi kuma su san shi kuma su yi imtisali da ainihin watan addinin shi a cikin rayuwarsu, kuma a ƙarshe kuma su kai ga nata'ij da ake samu albarkacin imtisali da ainihin watan addinin Allah subhanahu wa ta'ala.
Mhm. Mhm.
Sannan kuma ban da wannan akwai ainihin watan gariza ta Ainihin watan biyar wadda ita ma dace zamanto kenan mun ishara a kanta, wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halicci mutum da ita, kuma tana taimakawa wurin mutum ya yi bincike game da addinin Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma in ya ga addini ɗin ya fahimce shi kuma ya imtisali da shi.
Mhm. Mhm.
To wannan gariza ta biyar ce wanda malaman aƙida suka kira da suna fitriyatu shu'ur addini.
Na'am.
Watan mutum ya zamanto mutum yana da shu'uri na addini.
Mhm.
Watan duk inda yake yana son addini kuma yana son ya aiwatar da addini.
To.
Kuma wani abu ne wanda yake fitri, Allah ya halicce shi da shi.
Mhm, mhm.
Kuma tsawon tarihi shi ne, shine sawa'an duk yanda aka yi sai ka same shi yana da addini, akwai wani abin da ya ɗauka da unwanin addini wanda yake aiwatar da shi a cikin rayuwan shi.
Ah, mutum yana da wannan abu cikin jikinsa. Mhm. Allah. Mutum ba zai zauna haka nan ba.
Ba zai zauna haka. To wannan shi kan kanshi sun istidlali malamai akan cewa wannan shu'ur kan wata gariza ce wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya samar da ita a cikin ɗan adam, wanda bayan da za a yi zamanto kenan ya zauna ba tare da addini ba.
Mm.
Har wanda suke da'awan cewa su ladiniyun ne, wanda su ba su da addini kwata-kwata, za ka cewa to wannan abin da suke yi ɗin shine kuma addinin da suke itikadi da shi.
Eh. Mhm. Nasu. Wato, mhm.
Sannan za ka bibiya rayuwar, za ka cewa suna da karkata ta kowane hali zuwa ga wani abu, ko da za su ɓoye shi ne ko abin da ya kama. Amma ko cikin bayanansu ko cikin taharrukat in za ka cewa suna da wani abu wanda suke itikadi da shi, wanda kuma shi ne zai iya zamanto kenan ya massala ainihin watan abin da yake addini a gunsu.
Na'am. Na'am malam, za mu ce kenan ko shi yasa tsawon tarihi za mu ga cewa annabawa in sun zo za ka ga suna ta fama da jama'a su cewa suna bauta ma gumaka.
Na'am. Shi ne za ka samu za su zo su iske mutane dama suna wani abu da wani addini, kuma ko da addini ya zamanto kenan ba na gaskiya ba ne, su ne ma suka ƙirƙiri addinin.
Duk da bauta ma wani abu. Eh, ba na gaskiya ba ne. Mhm, mhm. Eh.
Kamar shi ya sa ai da yawa wanda suka samu kamar bayanin da muka yi kan cewa mutum yana buƙatan ya san addini. Kamar yanzu in ka ga addini aka ce maka abu kaza addini ne, kamin ka shige shi ya kamata ya zamanto ai ka yi bincike.
Mm.
Ba haka mutum zai zamanto ya shiga.
Ah, ba rana ɗaya ba kawai.
To shi yasa ababen da suke ingiza mutum ya shiga cikin wani abu suna da yawa. Kamar mun yi bayani kan cewa sawa'an addini ne ko aƙida ne ko mazhaba ne.
Allah, eh. Eh.
In abin ka tambaye ɗaiɗaikun mutane ne, wane me yasa kake addini kaza?
Eh, sosai. Mm.
Me yasa kake aƙida kaza?
Eh.
Me yasa kake mazhaba kaza?
Mhm. Eh, ayi adalci.
To za ka samu kowa da dalilin da yasa yake yi ko kuma abin da ya ingiza shi ya bincike game da wannan.
Mhm. Mhm. Allah, eh. Eh, ya ce eh.
Akwai bayanai sosai akan wannan.
Mhm, mhm, mhm.
To saboda haka su yanzu wanda suke ganin cewa addini, kamar wanda masu tuhuman cewa addini ɗan adam ne ya ƙirƙire shi don ya zamanto ya mallaki mutane ko don ya kai zuwa ga manafi ɗin shi shakhsiya.
Dole eh. A'a. Mhm.
Albarkacin waɗannan addinai addinan da ake da mutane ke ƙirƙira na ƙarya da suka gani, shi ya haifar musu da wannan shubuha ɗin, suke ganin cewa to saboda haka sauran addinan ma haka ne.
Mhm. Mm. Ah, eh, ba tare da sun bincike ƙwarai sosai.
Alhali ya kamata su bincika hakikatan shi addinin da mutum ya bincike ya ƙirƙira ana iya ganewa.
Mm.
Addini kuma na gaskiya ana iya ganewa.
Ƙwarai sosai.
To shine dama hankalin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya baka, in ka yi istimalin shi, ka yi amfani da shi, za ka iya ka gane, ka kai ga gaskiya.
Mm. Mm.
Kuma wannan shine babban taimakon da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ma ɗan adam.
Mhm.
To shi kan kanshi wannan abin nan shu'ur na addini, mutum ya ji cewa yana son ya yi addini ko ma menene ma wannan addini ɗin.
Mm. Kamar je a taƙaice.
Wani abu ne wanda Allah Ta'ala ya halicce shi a cikin ɗan adam.
Mm.
Saboda haka duk lokacin da ya ga addini na gaskiya yana karɓan shi. Shi yasa da yawa muke ganin waɗanda da wani addinin suke yi, amma suna zuwa in suka ga addinin Musulunci suka yi bincike kan shi, za ka ga sun jaye zuwa gare shi cikin sauƙi ma.
Allah. Eh. In musulunci. Sosai. Sosai ƙwarai, ƙwarai haka.
Saboda suna gane cewa wanga yana da bambanci da wanda su suke a kan shi, wanda kuma ba na gaskiya ba ne.
Da abin da su baya suke eh. Allahu akbar. Gaskiya ne malam.
To shi yasa kowanne in ka tambaye shi zai iya gaya maka ga abin da ya ja shi. Wani lokaci abin masu ban al'ajabi sosan gaske wanda zai sa wani ya musulunta, ya shiga cikin addinin Musulunci ya karɓe shi.
Mm. Mhm. Ƙwarai.
Wani abun da ya gani wanda ya fahimci hakikatan wanga shine addini na gaskiya.
Mhm, mhm.
To shi sa malaman aƙida suna bayani suna cewa inna ba'da ulama'in nafs yarawna anna at-tadayyuna wa ibadata Allah subhanahu zahiratun thabita bi shaklin min al-ashkal fi kulli al-ajyal al-bashariyya ala imtidad at-tarikh.
Eh. Mhm.
Su sashen malamai na ilmun nafs, wato malamai na sanin halayyan ɗan adam, su suna ganin cewa harkan addini ko kuma batun bauta ma Allah Subhanahu wa Ta'ala Wata zahira ce wadda take tabbatatta.
Mhm. Yadda. Mhm.
Ya danganci ainihin watan wani irin shakal, wani irin fuskan za ka gan shi da shakal min ashkal.
Fuskar da suka ɗauka. Eh. Mhm.
Amma cikin dukkan ajiyal na mutane, duk jil na mutane za ka samu cewa za ka samu su alamtidadi tarih, tsawon tarihi za ka cewa suna da addini kuma suna iltizami da wani abu da sunan addini.
Mm, zaman nan. Mhm.
Sawa'an addini ne na gaskiya ko kuma addini ne wanda su suka ƙirƙira da kansu.
Mm. Mhm.
To sai suke cewa wa hadha thubat ad-da'im, wa hadha thabat ad-da'im, wannan tabbata akan ainihin watan addini, akan wannan zahira wanda yake kuma dawwamamme tsawon tarihi, li hazihi zahira dalilun ala fitriyatiha.
Mhm.
Wannan dalili ne akan cewa kenan wannan shu'ur da addini, wannan son addini wani abu ne wanda yake fitri, haka Allah ya halicci mutum da shi.
Mhm.
So wannan kuma shine abin da Allah ta'ala ya sarraha a cikin wannan aya din a cikin suratul Rum, aya ta 30, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake bayani ga yake ce manzo sallallahu alaihi wa sallam,
Na'am. Wa alaikum. Mhm.
kuma ke bayanin fitriyan addini, fa aqim wajhaka lid-din hanifan fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqillah dhalika ad-dinul Qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun.
Hanifa. Mhm. Nasu alaiha. Na'am. Mhm. Mhm. Na'am.
To wannan ya nuna mana kenan ƙarara kan cewa addini wani abu ne wanda yake fitri, kuma bayan da za a yi zamanto kenan an raba ɗan adam da shi.
Mhm.
A duk inda ya samu kanshi tsawon tarihi an ga cewa yana yin addini, tsawon wannan addini na gaskiya ne ko kuma addini wanda yake an ƙirƙire shi.
Na'am. Mhm.
To wannan fitra ɗin take taimaka masa ya zamanto kenan ya jayo zuwa ga addini. Kuma Allah ta'ala cikin lutufin shi ya taimaka ma ɗan adam banda hankalin da ya bashi wanda yake babban hujja na Allah subhanahu wa ta'ala na batini wanda Allah ta'ala ya ma ɗan adam, kuma ya taimaka masa da aiko annabawa wanda za su masa bayanin wannan addini, da aiko su da saƙo wanda za su ainihin wato nuna menene Allah subhanahu wa ta'ala yake buƙata ga shi ɗan adam, da kuma wannan fitra ɗin da ya sa ma shi ɗan adam na jin cewa yana son yi addini.
Mhm. Mhm. Mhm.
To wannan duk hakikatan lutufi ne na Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya cancanci hakikatan a gode ma Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan. Kuma yanda aka gode ma Allah subhanahu wa ta'ala to ba za a kai ga ainihin watan ba da ainihin watan sakamakon wannan ni'ima ɗin da ya yi. To sai dai kamar da muka bayani kan cewa su wannan fitra ɗin a kowane lokaci ana iya zamanto kenan sakamakon yanayi na tarbiyya ko sakamakon yanayi na bi'a, ya zamanto kenan an ɓadda wannan fitra ɗin.
Eh, ƙwarai. Mhm. Wannan abin ya samu matsala.
Ya zamanto mutum kwata-kwata bai da wannan shu'ur, kuma ko da ma ya ga addini na gaskiya ba zai karɓe shi ba.
Allah.
Kana ganin misali akwai wanda su suna da ina da sosan gaske.
Wato tsatsa ta taɓa shi.
He, shine sun san menene addini kuma sun san gaskiyan addini amma ba za su yi ba.
Eh, za su yi ba la hawla.
Saboda haka, saboda shine an riga an wannan fitra ɗin an ɓata ta sakamakon awamil na ainihin watan bi'a da muhit.
Sun yi nisa kenan wani. Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum.
Sakamakon shine ka gani?
Mm.
Kana ganin irin waɗannan mutanen da misali za ka yi musu magana da hujja ko a babin yanzu bahasin aƙida da ake da mazhaba a cikin addinin musulunci ma kana samun mutane irin haka nan.
Eh. Eh. Mhm, mhm. Eh, sosai.
Wani na nan hakikatan ya san cewa aƙida kaza ko mazhaba kaza dalilan da take bijirwa da su take bayanan su wurin tabbatar da itikadinta hakikatan dalilai ne masu ƙarfi kuma tabbatattu bayan da za a kuma a kewaye su, amma kuma ba zai bai yarda ba.
Eh. Na'am. Eh. To wani tsoro ne yake da shi, ni ban san ba me ke yi.
Shi ne ya danganci mutum dan me yasa yake yin wannan addini. Shi ne muke bayani kan cewa duk wanda za ka tambaye shi za ka samu jawabai daban-daban.
Ah, eh. Mm.
Hakikatan mutum da yake yin addini saboda Allah kuma yake neman shari'a kuma da gaske yake, to zai same ta ba shakka.
Mhm. Eh. Eh, ƙwarai haka yake.
Saboda Allah ta'ala ba zai bar wannan jihadin nashi ba.
Allah ya ƙauna eh zai.
Shi innal ladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana.
Eh, ƙwarai. Lana da ta'akid.
Wannan jihadin nashi ba zai, Allah ta'ala ba zai bar shi ba ya tai banza.
Mhm, mhm. Allah. Na'am.
Allah ba zai tozartar da aikin masu ma shine sai Allah ya gode, sai Allah ya taimake shi.
Mutumin da ke neman gaskiya ba a ƙi gwada mishi ita. Allah.
Shi yasa ire-iren waɗannan mutane ko da ko wani lokaci sun samu kansu a marhala na farko kan wani hanya wanda yake hanyar gaskiya ne.
Mm. Eh.
In hanyar ya samu inhirafi, Kuma Allah ta'ala zai ganar da su.
Allahu akbar.
Za su bar wannan hanyar kuma.
Saboda da farko da masu gaskiya suke nema.
Shi ne dama saboda da gaske suke Shi ne duk inda aka samu kuskure, aka samu inhirafi, Allah yana gwada musu.
Allah zai tausaya musu.
Kuma su ba su ta yi tare da wannan tahiya ɗin ba.
Allahu Wato wannan kamar tarihin Nasara, Yahuda da Nasara ake ba labarin su cewa daga baya an harrafa ko kuma daga cikinsu akwai wanda suke caccanza abubuwa cikin Attaura da Injila.
Na'am. Shi sosai.
Wato shi ma kai ne cikin addinin Musulunci, misali idan an samu gurɓatattun wasu aƙidodi ko kuma wasu maganganu a ce wannan daga addini ɗin, to Allah yana ganar da su.
Na'am. Sosan gaske. Kamar da aka samu cikin Yahudu wanda yuharifuna al-kalima an mawadi'i.
Mhm. Eh, ƙwarai.
Ko kuma a cikin ma addinin Musulunci ana samu haka.
Na'am, to.
Wanda za su harrafa tafsirin.
Ba wai in mun karanta ba sai mu kalli wa'ancan zamanin.
Shi ne. Yawwa, akwai wanda suke harrafa tafsirin Alkur'ani na haƙiƙa.
Mu ce akar makalla. Eh, eh.
Akwai wanda suke ta'arifin Alkur'ani ta hanyar iƙirari da cewa an tabbatar da wasu kalmomi ko an yi hazifin wasu ko abin da ya kama saboda buƙatan kansu.
Allah. Mhm. Don biyan buƙatar wasu ko tasu. Mm.
Amma ma daman kana da ikhlasi akan bin Allah Subhanahu wa ta'ala da gaske kake, sai Allah ya gwada maka.
Allah.
Shi yasa mutum bai yiwa ya zamanto ya ce wai yana yin bata bai sani ba.
Ah, eh, ka Allah.
Dama in dai wanda ya shiga cikin addini da ta hanyar ilimi, ba wanda misali ba jahili ne.
Eh. Ka ji na zuwa.
Jahili ne murakkab ma misali bai ma san cewa shi jahili ne ba. Kuma hakan dai yana addini hakan wannan yana iya yiwa ya zamanto mutum bai sani ba.
Ya Allah. Bai sani ba, eh.
Amma duk wanda suka shiga cikin addini akan asasan ilimi da dalili kuma da gaske suke tsakaninsu da Allah, Allah ta'ala na gwada musu.
Mm.
In aka samu inhirafi daga ainihin watan hanya suna ganewa.
Mhm. Za su gane. Mm.
To shine su shi wannan furqan mun ta bayanin shi, ya ayyuhal ladzina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqan.
Eh. Lakum furqana. Mhm.
Shi wannan furqan kin shine abin da mutum zai zamanto kenan wata malaka ce wadda Allah Subhanahu wa ta'ala zai ba shi na iya tantancewa tsakanin abin da yake haƙ da batil.
Allah. Allah. Wannan shi furqan ɗin, eh.
Wani ba zai ruɗe shi ba ya gwada masa wani abu da wani addini ne kuma ya tayi ya jaye zuwa gare shi.
Ai ta tayi haka nan. Na'am. Duk tsawon zamani Allah zai gane da shi.
Na'am, su shine. Na'am, wanda ya zamanto jahili ne misali, shi misali jahili ne ƙasir.
Ya Allah.
Shi jahili ne kuma ya san cewa shi jahili ne, sai dai bai da hanyar da zai ɗauke wannan jahilcin. Shi ma Allah Subhanahu wa ta'ala cikin lutufin shi ba zai bar shi ba haka nan.
Mm. Sai wani shakku daga baya.
Shi ne duk yanda aka yi Allah ya gwada masa abin da yake a kan shi saboda lutufi ne na Allah Subhanahu wa ta'ala.
Sha an yi wannan abu.
Allah ba zai bar bayan shi ba haka nan cikin bata.
Allah. Allah. Na'am.
Kamar da yake bayan da za a ce al'umman manzo sallallahu alaihi wasallam a ce an rasa wadda take akan gaskiya.
Ana so.
Kamar ba san da muka taɓa yi kan cewa manzo ya ce al'ummar shi za ta rabu kashi 73 kuma kashi 72 duk za su yi wata sadiya.
Eh. Mhm. Eh. Eh, sosai ana kawo. Mm. Mm.
Sannan ya zamanto kenan wani ya zo ya ce maka a wai ba dun ƙungiyoyin duk wanda ka kama ɓata ne.
Mutum ya rasa wani ne.
Duk yanda aka yi dole akwai wadda take kan shari'a.
Akramakallah. Eh, wadda yake ta haƙiƙa.
Kuma ita nan ita ba za a ɓatta ba cikin duhu ta yanda wanda yake neman ta a ce wai ya kasa sanin wacce ce misali.
Na'am. Eh. Gaskiya.
Yana neman ta da gaske. Yanzu yanda aka yi sai Allah Subhanahu wa ta'ala ya bayyana, ya bar abubuwan da za su taimaka.
Mhm. Mhm.
Shi yasa yanzu duk bahasin da ake wani zai ce maka a yanzu ta ya ma mutum za ka gane meye gaske? In dai da gaske yake zai iya sani.
Eh, wasu wannan abin kamar suna kawo hujja da shi cewa ai annabi ya ce kaza.
Masalan mutum ya ce maka hadisai, an ce akwai hadisan ƙarya wane da sauransu.
Ya ce to wane ne ina suke?
Shi ne.
Kai ka tantance su.
Shi ne. To duk yanda aka yi cikin hadisan nan za ka gane menene gaskiya.
Mhm. Kenan yana buƙatar shi ta ya tantance.
Eh, shi ne yana buƙatar da gaske kake kana neman shari'a ɗin ne kuma za ka same ta.
Eh.
Innal ladhina jahadu fina.
Mm, alladhina ja.
Jihadin ka na neman haƙiƙa Allah ta'ala ba zai tozartar da shi ba.
Ah, Allah.
Kawai jihadin makami ba.
Eh.
Shi neman ilimi jihadi ne.
Na'am.
Neman sanin gaskiya ta haƙiƙi jihadi ne.
Ya Allah.
Bahasi na ilimi jihadi ne.
Ya Allah.
Kuma Allah ta'ala ba zai duk shi ne.
Ba wai a zamana ba shi kenan. Mhm.
To abin da yake buƙatar mutum ya yi tsakanin shi da Allah, shi ya sanin me yake ji a zuciyar shi, irtibatin shi da Allah, kuma in ma dan wa yake yi shi ya yi kowa sani.
Ya ajiye son rai. Eh. Akramakallah. Eh, ƙwarai.
To saboda haka kenan idan mutum ya yi wannan, da yawa malumanmu da ma manya manyan maluma na addini wanda suke bayani
Mm.
abun nan shubuhohi da kuma ishkalat manya manya kan addini sun samu hallikan shi ta hanyar bincike da suke yi.
Eh. Allah.
Bincike da ikhlasi.
Eh, babu son rai, babu cewa a.
Shine Allah ba zai bar su ba sai ya gwada musu.
Ya Allah.
To wannan yana buƙatar ya zamanto mutum ya koma ma kanshi, ya yi muraja'an kanshi kuma ya ga cewa hakikatan me yasa duk abin da kake yi, me yasa kake yi? Me ya ingiza ka kai wannan? Mene dafi ɗin wannan abin? Me yake tahfiz ɗinka zuwa ga wannan abin?
Ƙwarai.
Abin da ake fata shine zamanto duk abin da za ka tai zuwa gare shi kana neman yardan Allah ne.
Allah, eh, ah.
Kuma abin da addini yake son ya koya maka kenan ya zamanto tawajjuhinka shine ya zamanto tawajjuhinka ya zuwa ga ainihin watan Allah Subhanahu wa ta'ala.
Ba yayi ba, ba hamasa ba.
Ya zamanto ka fuskanci Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya zamanto kenan dun shine ma bayan wannan ayan fa aqimu wajhaka lid-din hanifa.
Mm.
To hanifan ya zamanto ka karkata daga barin duk wani abu wanda yake ba gaskiya ba. Ya zamanto ka fuskanci addinin Allah Subhanahu wa ta'ala wanda yake shine gaskiya. Wannan shine abin da ake buƙata. In ka tai akan wannan to za ka samu shari'a. Kuma za ka samu sabati akan wannan shari'a ɗin.
Kant.
To amma idan ya zamanto wasu buƙatu ne misali suka saka, kamar yanzu wanda suke shiga addini da wani hadafi.
Eh.
Misali mutum duniyan shi ne ya bi ta nan, saboda haka shi ne ya san bayan za a zamanto ya samu wannan duniya sai ta wannan hanya sai wannan ya ja shi.
Yana ganin ya samu wasu abu a tara mai wannan. Ko in yana gari kaza zai yi iltizami da addini, amma in ya koma wani gari kuma.
A to shi ne to ba zai abin. To kaga wannan akwai matsala.
Akarmakallah. Eh.
Shi ne kuma dukkan matsalolin da mutane suke fuskanta cikin addini yau yana da irtibati da wannan.
Mm.
Hakikatan me yasa kake yin addini? Don wa kake yin addini?
Mhm.
Yaya kuma kake yin wannan addini ɗin?
Mhm.
Wannan duk yana da muhimmanci.
Duk yana shigowa cikin wannan. Mhm.
Eh, shi ne. To saboda haka Allah Subhanahu wa ta'ala ya bayyana komi cikin Alkur'ani mai girma.
Mm.
Haka nan Manzo Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa sallam ya bayyana mana komi a cikin Alkur'ani, abin nan cikin hadisan shi, cikin sunnan shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Mhm. Mhm.
Haka nan a'imma na Ahlul Bait alaihi salam bayan Manzo sallallahu alaihi wa sallam sun bayyana mana menene addini.
Salamullahi alaihi. Mhm.
Saboda haka wanda yake son ya yi addini kuma ya riƙo da addini bai da wani zaɓi illa ya bi wannan hanya ɗin.
Mm. Ahsant.
To wannan kuma irin wannan addinin shine kuma abin da zai zamanto kenan ya kai ka ga natija.
Mm. Da bincike na haƙiƙa, eh.
Shi ne. So duk abin da kake in ka kuskure ma hanyar shi to ba za ka kai ga natija ba.
Ya Allah.
Shi wannan ilimin misali addini ne kuma ku duba ku gani ta wurin wane ne za ku anshi addininku.
Mhm. Ah, sai an duba.
Shi ne.
Na a tantance.
Kenan ba abin da za ka yi ka ce kai kawai haka nan ka yi ido ruhe ko ma ya abin ya faru dai ka ita tahiya haka nan ba a yin addini haka nan.
Akarmaka. Eh. Ko ana gaya maka akwai matsaloli ciki ba ka gani.
A ba a yin haka nan. Shi ne.
Mhm.
Dole yana buƙatar idon ka buɗe cikin basira, akan asasin ilimi.
Mm, gaskiya ne. Ahsant.
Wannan shi ne.
Mm.
Fatan mu Allah Subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu akan addininsa, ƙara fahimtar da mu, ba mu sabati.
Ilahi amin. Mm. Ilahi amin ya Allah.
Allah Subhanahu wa ta'ala ya taimake jabaha ta muƙawama. Allah Subhanahu wa ta'ala ya haɗa kan musulmi, ba su nasara akan maƙiyansu.
Ilahi amin. Amin. Ilahi amin.
Allah ya amfanar da mu da abin da muka ji.
Ilahi amin.
Insha Allah.
To malam, muna godiya ƙwarai sosai.
To hayyakumullah insha Allah.
Allah saka da alheri. Allah ya kai malam gida lafiya.
Tare da ku insha Allah malam.
Insha Allah. To za mu yi bankwana kenan.
Godiya. Insha Allah.
To masu kallo, sakamakon lokacin da aka fidda mashi wannan fili, a nan za mu dasa aya. Muna fatan abin da muka faɗi daidai Allah ta'ala ya mana tawfiƙi ya sa mana shi da mu da ku baki ɗaya cikin mizani. A madadin ni da gabatar Abdullahi Yusuf, muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.